Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Na bar addinin Musulunci, Munirat Abdulsalam. Matashiyar nan da ta amshi addinin Musulunci a shekaru 2 da suka wuce, Manira Abdulsalam ta ce daga yau kar ku sake alakanta ni da addinin Musulunci. Babu abin da na samu a cikinsa face zagi da barazanar kisa tsawon shekaru 2. Nira Abdulsalam ta wallafa wannan bayani ne a yammacin yau a shafinta na Facebook, inda ta ce daga yau kar ku sake alakanta ni da addinin Musulunci saboda babu komai a cikinsa sai zagi da barazanar kisa ga rayuwata, kuma tun da na amshi Musulunci a shekaru 2 da suka wuce babu wani musulmi da ya nuna min so da ƙauna a matsayina na marainiya wacce ta taso a cikin wani halin kunci da talauci. Munirat Abdulsalam. Shin koya 'yan uwa suke kallon kalaman wannan matar? To, mu dai fashin baki da za mu iya wallafa muku a daidai wannan gaba, domin an taɓo gurin da ya kamata a ce wani abu, domin ta yi maganganunta a dunkule kuma a rufe, wanda ya kamata a yi fashin baki domin a warware aya da tsakuwa. Ita dai Munirat Abdulsalam, kamar yadda dai kuka sani, musulma ce a yadda ta faɗa shekara 2 ta karɓi musulunci, amma dukkanin wasu ayyukanta babu wani aiki ƙwaya ɗaya tak da zaka iya ɗauka ka nuna wanda yake nuna ita musulma ce, kama daga shigarta, kama daga mu'amalarta, kama daga kalamanta, ga baki ɗaya al'amari ne da zaka iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ba ta da hanyar cin abinci face sai ta hanyar batsa da gabatar da batsa da kuma nuna batsa a aikace da kuma nambar da kuma raba nambobinta wa duniya, domin me a samu ta nan, in ba a samu ta nan ba a samu ta can. Wannan shine aikin da ta ƙware tana yi, wanda kowa ya riga ya sani. Idan ka bi kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da uwa uba YouTube, za ka ga irin aikin da baiwar Allah nan take yi, wanda shine wanda ya karo da addinin Musulunci, domin babu yadda za a yi ka ce ka amince kai musulmi ne, amma kuma ka kasance mai aikata abin da Musulunci bai yarda da shi ba, bai amince da shi ba, wanda ya haramta shi. To ita fa ku sani, batsa da kalamai na ɓatanci da fasikanci su ne al'amarin da ya zama abincin cinta, kuma shi ne abin da take ta'ammali da shi. Shigarta, nuna tsaraicin jikinta da nuna dukkan wasu sassa da aka ce haramun ne a tattare da mace ta nuna, duk shine abin da ta kasance tana yi, da kuma fakewa da tallan magunguna irin na mata da na maza wanda ta ce tana yi, wanda dai a dukkan abin da muka sani ita dai ba mai magani bace kuma ba masaniya bace akan abin da ya shafi magani ko wani abu makamancin haka, amma dai ta fake da wannan kafa ta duniyar yanar gizo-gizo tana cin karanta babu babbaka, wanda hakan ne ya saka 'yan uwa musulmai ganin cewa tana amsa Munirat Abdulsalam babban suna suka ringa kawo martani da raddi gare ta domin ta gyara ɗabi'unta, domin me babu wani musulmi na ƙwarai da zai iya amincewa ya yarda da wannan al'amari da take yi kuma tana amsa sunan musulma. Hakan ne yasa musulmai ba sa raga mata, hakan kuma sai ta ɗauka a matsayin tsangwama ba soyayya ba. Ku biyo mu. Hakikanin gaskiya, a bisa ayyuka da wannan baiwar Allah take yi, wannan ya tabbatar da cewa dama ba ta da guri a cikin addinin Islama. Domin me? Addinin Islama addini ne mai tsarki kuma baya buƙatar wani aiki a cikinsa in har ba mai tsarki ba, wato aikin da Allah da ma'aikinsa suka yi umarnin a yi shi, kuma da aikin da ba a da buƙata wanda Allah da ma'aiki suka yi umarni da a bar shi, a bar shi. Wannan dai shi ne. Amma abin da mutum bai sani ba a koda yaushe, Allah da ya tashi ya halicci wuta ya halicci aljanna. Ita fa wannan wutar an kewaye ta ne baki ɗaya da ababen da zuciya ke matuƙar so da ƙauna. Kazalika aljanna sai aka kewaye ta da ababen da zuciya bai so. Don haka muddin ka biye son zuciyarka ba inda zai birki da kai face cikin wuta. Kazalika idan ka ƙi bin zuciyarka, wato ka bi abin da yake shine gaskiya kuma shine daidai, sai ya kai ka ga aljanna.
Wanda kuma ƙarshe a nan ake rayuwar da ba a mutuwa, ba a kashi, babu dukkan wasu nauye-nauye na nau'in matsaloli na rayuwar duniya. Duniya ba komai bace ba, don haka Munirat Abdulsalam, ba za mu ce komi ba, wannan ra'ayinki ne, kuma dai Allah na madakata na jiran kowa da kowa.